Ya. Ya zage ki? Ɗan gidan uban waye? Ya buga miki mota kuma ya zage ki? To ɗan gidan uban waye shi? To kwanta da hankalinki. Eh, ki jira a gurin. Eh, ina nan ina zuwa. Hello, Commissioner. Eh, ba komai wallahi, amma kuma ina yarinyar nan Fina da zan aura. Wallahi wani ɗan taxi ne fa akan Ahmadu Bello ya buge mata mota. Kuma yanzu ta mun magana cewa yana dukanta. Yauwa, na gode. Eh, mu haɗa gurin ko? Eh, to za ka je din? To shikenan. To shikenan. Yauwa. Na gode. Yauwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai, abin da nake so in gaya muku. Daga yau sai yau. Kun hana mu bacci. Ina dalili? Hayaniya ta yi yawa. Sai wannan ifa ifa, sai wannan masifa, sai wannan bala'i.
Wace ce kuma Fina?
Rashida!
Ƙananan marasa kunya.
Ku fito ku ga wasu marasa mutunci su zo mana rashin mutunci.
Ah! Mu ne ba mu da mutuncin?
Top, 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 top.
Mu ne ba mu da mutuncin? Kin sako gashin doki a kan kina mana rashin mutunci.
Kyale ni, ai ni ce daidai da ita. Ai ke ba sa'aninta bace. Gaba ɗaya wallahi duk sun
To ga wata mai kai kamar sheƙa angulu.
Ai gwara ta ungulun ma wannan.
Ikon Allah.
Nan wani wai.
Dawo daga nan ka suna miki.
Ya tsufa ai mu ma mun yi, mu ma in wannan din ba mu wuce mu saka riga da siket din mu fito, mu fito, mu fito a tsiya ba, mu daddaka shekarun mu dawo mu yi abin da za mu
Kina da Dan Allah ɗauko kuɗi mu ba su, yunwa ne.
Hajiya, dan Allah,
Yunwa Kin ji da Allah ta.
Yunwa ba abin da baya.
Saurara ki.
Waye yake jin yunwa? Ai ke ma kin san kin ganni nan dumurmur da ni wallahi.
Yunwa ne.
Ke yunwa
Gaba ɗaya mu ma nan gaya muku iskanci ne iya shi.
Allah ko?
Saurara miki.
Ke kin yi brush?
Saboda muna da
Ina zan yi brush? Ya za a ki brush na yi brush? Hajiya, dan Allah dan Annabi ki bari ne abin da ya kamata. Kawai.
Me wannan?
Kin gani?
Wallahi a lura da duniya.
Me?
Wallahi a lura da duniya.
Waye ya ce na so din? Ai na tsaya.
Ke!
Banza mara yunwa, kun shigo mana gida sai rigima da sauran yunwa.
Wallahi.
Taka a sannu. Ba mu sa yarinyar ki ta je tana samari da masu ruwa, masu sayar da ruwa, masu tallan doya ba, kin gane? Idan za ta bi nagari, ta bi nagari, ta koma makaranta.
A'a, kwamishinan ikam za ku kira wa ba.
Hello, Alhaji Tanko. Wannan mata biyu da suke gidanka.
Alhaji Tanko ya ƙarfin ya zo.
Ina son ka kore su daga gidanka. Gobe da sassafe ba na son ƙara ganin su a unguwar nan. Kana ji na?
Ke, zan kula wannan tsohuwar zan kula mata ciki da tsini.
A iya na
In ki kula mata ciki, to talaucin
A iya na karɓar wani gurin yunwa. Kina fama da yunwa, ki wani na wata
Dan Allah ku
An ki wallahi ba za a fita ba.
Za mu tabbata muku rashin mutunci a gidan nan.
Dan ba ki rashin mutunci ba, ba ki ƙaunar Allah da ya
Isasshen lafiya.
Ke wallahi ba ki ce ba.
Ba wani isasshen lafiya ba ne da su fa, neman hanya ne. Ai mun fi ƙarfin mai faɗa da ku. Ina karen nan?
A ba kare. Kaki, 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 kaki. Kaki zo ki ga kare, ki ga kare, ganin gidan ki, ganin gidan ki za ki ga kare.
Ku ya
Kucewa.
Muna da Za mu ko za mu
kusa kusa.
Wallahi
za mu neman mu an ja ba su ba ta mana kwalle mu da Allah.
An zo neman nan koko.
Ke, na so ne na kula.
Rishi, rishi. Tsohon nan.
Na ma kasa magana ba.
Ki zo na tsohon, wallahi yunwa ne. Kina taɓa wata a ciki yanzu za su fada mana.
Ce sun A kama ci mana.
Kun gama kuna iya shigowa.
Zo mu fita, time na tafiya.
Safi.
Mun gwal ɗina a cikin ɗaki da abun wuya da abun hannu da ɗan kunne. Wannan kuma wani irin sata ne? Ai sai ku gaya mun cewa za ku yi amfani da shi ɗaukan ba sata za ku mun ba ko? Safi da ke magana.
Ya ishe ki haka. Ya ishe ki! Me kawai dai kin je kin wani ɗauko wani kucakon gwal ɗinki da wani tsoho ya kwandem sa'an mahaifinki ya baki, za ki zo kina min shouting aka kina an sace saboda bisan arziki.
Bari ki ji da kyau. Na gode tun da dai ina da wanda zai ban. Ke ki nuna mun me ki taɓa tsinanawa, waye taɓa baki, sai dai idan na gaji da shi miki kyauta. Ai dole ki ce haka. Ba kin ɗauke ba, dole ki ce haka, kuma sai kin fito da shi duk inda kika kai.
Idan na miki abin da ya fi wannan ba, kina da abin da za ki iya yi?
Salamu alaikum. Me ke faruwa ne wai? Rashi Safi, me ke faruwa? Rashi.
Allah ya da kina dawowa aka kawo. Ba daɗi kina sata. Ba kyau, ku canza hali.
Ba ka sata ne ba.
Wallahi ina haka abin yake.
Yanzu ba space ɗinka ta bari. Sa'id, gaskiya na gaji. Yaushe za ka zo guri?
Me kike nufi da yaushe zan zo gun? Oke, so kin gaji da ni kenan. In tafi, Allah Allah kike in tafi kenan. Kar ki manta fa, idan na zo ɗin nan ba wai samun ki nake yi ba. In na zo a ce kin je can, in na zo a ce kin je nan. Akan me yasa haka ne wai?
Me kake nufi? Kullum ina gida, cewa ne yaushe za ka dawo.
Duk tsaya, kar ki taɓa ni. Ba wai ni, kar ki manta, ni mijin da zan aure ki ne. Ba wai wanda za mu yi rayuwar banza ba. Kin gane? So you should maintain, please.
Me yake na san Kullum maganan aure, maganan aure, na gaji. Na ce ka ban time, time na ce ka ban simple instruction. Amma ba ka ji, kullum rayuwanka gaggawa. Haba, ba a haka. A hankali na ce abu komai. Zan aure ka ba zan aure ka.
Ba wannan nake son ji ba. Abin da nake son ji shine yaushe zan turo iyayena su zo sami iyayenki ayi maganar aure a sara na.
Kwanan nan. Ba shi kenan ba. Kwanan nan.
Tsaya Larai, in tambaye ki. Tsakanina da ke akwai maganar aure ko babu?
Sa'id, maganan aure akwai. Za mu yi aure dole ne, kuma ka sani ina son ka. Za mu yi aure. Amma ka bi a hankali. In ka kammala waɗansu abubuwa tukuna, za mu yi aure.
Okay. Mu je.
Alhaji, ba girki za ka yi ba.
Zan yi.
Wai Alhaji, akwai wata matsala tsakanina da kai? Ko kuma akwai wata damuwa da nake maka? Ko kuma girki na ne baka jin daɗinsa? Ko kuma daga ni ne baka da lokacin zama da ni a gida? Ni magana mai daɗi da zaka ɗauke min kewa? Ko da yaushe kana tafi a hanya?
Tsaya tukuna, Hajiya Kubra. Menene haka? Eh?
Abin da yasa nake gaya maka haka, kada ka zata ko duk ban san wasu abubuwa da kake ciki ba.
Waɗansu abubuwa?
Ƙwarai kuwa.
Me kamar me kenan?
Ko kuma kana nufin akwai wani abu kai da za ka ɓoye min? Babu. Na san duk abin da kake ciki.
Me kika sani? Me kika sani?
Na san abin da baka sani ba. Ba za ka iya zuwa ka kwantar da hankalinka ka tsaya a iya iyalinka ba. Kuma ni ina tunanin babu wani abu da iya matar gida da take kyautata, take ririta miji, take shagwaba mijinta ta sangarta shi illa ba abin da ban maka ba.
Wani irin iya haƙuri ne da ban yi da ke ba?
Kamar yaya?
Kamar, bari tambaye ki, menene kike nema a gidan nan wanda yake ban baki ba?
Babu.
Me wani abu ne wanda yake ɗa namiji zai ba ma matarsa da ban baki ba?
Akwai. Kula ce baka bani ba. Ta hakkin da Allah ya ɗora maka tsakanina da kai a matsayin ka na mijina. Shi ne ya gagare ni.
Hajiya Kubura, in baki sani ba. Wai, dan Allah ban yi haƙuri da ke ba?
To tsaya, in baki sani ba. Ko da daidai nishin gado kin bani?
Kamar yaya? Ban gane ba.
Hajiya Kubura, in ba tsaya. Kin bani ɗa? Ɗa kin nan ne a gidan nan. Kin bani ɗa?
Ni nake ba da haihuwa? Allah ne yake ba da haihuwa. Shi da za ka yi wa gori ko kuma ni?
Wannan kuma sai ki tambayi kanki.
Alhaji, ni za ka yi wa gorin haihuwa?
Na fita.
Ni za ka yi wa gorin haihuwa?
Abin da za a yi a yau an kai kundumin iyaka audu.
Yau ai kashin.
Eh. Fito, a fito.
Yau ita ce ranar ƙarshe.
Yau ita ce rana ta ƙarshe a gidan nan. Haba. Wannan masifa da me ya kama?
Ai
Ai sun ji in ba haka ba mu karye ƙofar mu shiga.
Ta da kanta sai ta fito.
Nan, madalla. Ke ce ta lamba wannan? To bismillah. Ta ɗaya. Haka fa, ke ce yar iska ta biyu? Kin yi daidai. Au, ke ce ta uku?
Allah bari.
Eh. To kalli moliyo, ke ce ta huɗu. Bismillah.
Jan riga ko? Ga kuma manyan 'yan boko an faso.
Eh, ga babban yan boko an faso ma babban mayyar kwaruwar.
Ki taka ne.
To za ku ci gidanku.
Kina taka
Ke, mangwafan ma ya ci gidansu. Sarkin rubutu.
Wai dalabarin muku tambaya. Wa'annan tsofaffin me suke zuwa yi a cikin gidanmu ne in ban da gulma da san su shigo gidanmu su gaya muke ba?
Uwa ki muke yi a gidan nan da munafincin da muke yi, kunun kanwa ne uwa ki ta fara dama shi.
Lallai wannan tsohuwar. Ke yau sai mun daka ki mun miki taron dangi.
Saurara, wa za ki wa taron dangi? Mu wallahi tallahi mun fi ƙarfin ku. Zan tsige miki idanu.
Rashi. Wai ku ga me ke ƙuguna ba ne ba? Ni fa kawai mutanen da yau a nuna musu iyakarsu, kawai a dinga jibgarsu.
Ai idan ki ɓata lokacin ki akan wasu talakawa ne, idan ma mun jibge su mun jibge banza. Sai ka ce ba mu ba ne police. Ke duk wani mulki a garin nan fa mu ne. Dan ki bi da mu a sannu zaki haye, in ki bi da mu a tsiya sai dai mu yi waya kawai mu sa a zuwa na ɗinki da ke da gidan da ke ciki.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi ƙarya ki. Ko mu kira police, ko mu kira kai mai gadi ma fa ya ishe su, kawai sake muke yi dai dan ba su dama su shigo gidan mu.
Wai ku tsaya tukunna. Ku san menene? Kun san abin da ke bani haushi. Bebes ɗin nan. Wai me muke jira ne ba za mu aiwatar musu ba? Mu gwada musu cewa wuyan mu ya riƙa ya kwari.
Bye bye.
Abin da ya kamata kenan. Tunda mun ba su dama mun ba su.
A ci kuka gudu. Ku dawo, ku dawo. Ga tsoro, ga tsakada.
Wai da ba su tsoro su muke ji da
Allah ya so su da na fara mata wannan goro.
Tsaya ku
Tsaya ku, tsaya ku, tsaya ku, tsaya ku. Su ba su san idan ba mu.
Nera miki da ni da ke, nera miki, nera miki, nera.
Nera muke, dollars muke, nera muke, da ni da ke, muna rawa, dollars muke. Da ni da ke, da ke da ni, nera muke, muna rawa, nera muke, dola, nera muke, dollars muke. Babu kamata duk a cikin ku ba ai kamata ba duk Najeriya manyan da ni yau suke gadara. Me nai kama dollars muke. Ina da daraja a ko'ina, ina ta walwala mu je waje. Su wawashe. Da ni da ke, da ke da ni, nera muke, muna rawa, nera muke, dollars muke.
Fina darling.
Kaga inda mutumin nan ya dinga roƙona yana cewa don Allah da Annabi Hajiya ki yi haƙuri. Ban san cewa ke ce ba a police station.
Fina darling, you know, ke kin sani. There is nothing, ba wani abin da zaki tambaya a gona. Iya ƙarfi na, ina da rai, ban iya miki ba. Nothing. Babu.
Shi yasa nake son ka. Kama kama.
Kin san dalilin da yasa nake son ki ke.
Da Allah.
Zan mutu saboda ke.
Za ka mutu ba, Allah zai ban mun kai. To Alhaji, ka san me problem ɗina yanzu?
What?
Matsala ta kawai shine yanzu yanda zan samu gyara wannan motar da ɗan iska ne ya lalata.
Come on, Fina. Is that a problem?
Yeah.
Haba, haba, what class do you know what class I am? Do you know? Haba, Fina, I told you there's nothing on this earth, a ƙasa, a duniyan Ubangiji da ba zan iya miki ba. Name it, wani irin mota kike so? I will give you a brand new one. Zan so miki yar kanti.
RAV4 ne.
RAV4? You got it. Kin samu. Shikenan.
Thank you, Alhaji.
Sai dai there is only one thing. A batunmu, maganan aurenmu. Ah, come on.
Alhaji, ai to. Na ji daɗi, amma batun 2 million da kai ma alƙawari za ka zuba ma account ɗina.
Okay. Ba kuma early thing in the morning tomorrow, gobe da sassafe zan sa a zuba miki a cikin account ɗinki.
Really?
Mu je, mu je kuran in nuna miki.
Don't ever call that man Dattijo. Kana jina? Ka kira shi Dattijo. Uncle ɗina ne, Abuja ya zo. Daga Turai yake, jiya ya sauka, ya kira ni ya ce mun zan ga inda ya sauka zai bani sako zuwa gida. That's all, nothing more.
Tun da nake da ke baki taɓa nuna min wani kin ce min wannan uncle ɗinki ba ne.
Ah, kina. Me yasa kuka daɗe haka? Waye wannan?
Alhaji, meet my brother Ahmad.
Na ji daɗin haɗuwa da domin ko ni da Fina za mu yi aure kwanan nan.
Da gaske zaki aure shi?
Safi, Safi, kina ina ne? A'a. Wai me yasa ko ne yaushe ke miki wani abubuwa ne? Do I have to spend almost an hour ina buga miki ƙofa kafin ki fito? Me haka ne? A?
Kai, kai, ya ishe ni abin da kake min, ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Kowace budurwa tana samun saurayi sai zai mata abin da yake so. Sai ni garin yayi ba yayi bena na yayi bo talaka. In ban da damuna da kake da surutu babu abin da fa zai kara min
To it's okay, it's okay. Bai kamata a ce kullum da ni da ke ni ta faɗa ni faɗa ba. Yanzu ma abin da ya faru, na je na ɗan siyo miki ɗan shopping ne haka. Kin san na saba in dai snacks ne da ɗan sauran abubuwa gashi ko.
An gaya maka su nake talauci, ko an gaya maka ban shan su? Ka dube ni mana, ka dubi gidan da nake zaka dinga.
Yanzu ke in ban da tsabagen renin wayo, bayan na yi spending kuɗi na je na siyo miki wannan abubuwan. Do you know wani kashe na tattara ne ya miki wannan abubuwan sannan zaki watsar ko? Saboda to look, oh my God. Bari in gaya miki wani abu. Very soon, very very soon, ina nan ina haɗa wani deal ina kuɗi za su shigo da yayin da kuɗi suka clicking ko lokacin da I will be swimming in money. Lokacin da na fara swimming a money, bari in gaya miki, lokacin Safi na girme ki, na fi ƙarfin ki a wannan.
Haka nake so. Sai ka barin idan ka je kai kuɗin ka girme ni sai ka zo, ni kuma sai in daure in bi ka a duk abin da kake so tunda kana da kuɗin. Amma wannan harkar talauci, ka je ka zo 2000 ɗinka za ka zo kana shouting da an kai.
Yes, Safi, what the hell is wrong with you?
Hey.
Me ke damu ki ne? An gaya miki 2000 wasa ce, wata ba koma nawa da kace? Ina gaya miki ko?
Wallahi, ka kiyayi ran da kana fatan zaka ɗaga hannu zaka dake ni, ka kiyayi ran da zaka gaya mun bakan magana, wallahi, wallahi, wallahi zaman duniya sai ma zafi.
Na tausaya yarinyar. By the time na fara swimming a cikin kuɗi, oh, kin tashi daga aiki. Na girme ki lokacin. Time will come da za ki regret na abubuwan da ke. Safi, very soon I will be a big man. By then,
My baby boy. Ya gari? Ya gajiya?
Ya.
Oh my baby. Have a seat.
Wato kin gane ko? Kina da tsoron nan kin kai cute.
Thank you very much.
Allah ko?
Yeah.
Yanzu ya alƙawarin mu.
No problem. Have a seat.
Okay. See that?
Oh. Well, ka gane?
Mm.
Ƙasa
Ya za a yi ki bani 30K? Eh, a cikin 800K eh, ki shida ni wallahi.
Baby, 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 take it easy. Ka gane? Deal ɗin da na fita. Ban making ɗin shi abin da nake so. Ka gane?
Of course.
Don't worry. Duk wasu matsalan ka zan share maka. This is just the beginning.
To amma sai da ki gane ko 30,000 ne na gani ai easy ne ba ki gane. Ki gane to sauran fa kuma yanzu ya za a Ko?
Oh. My baby, take it easy. Haba, ka ce ba ni ba.
To shi kenan sai.
Rashi.
Yeah.
My baby, baby boy, baby boy. 2 minutes.
Okay, baby girl. Sida. Sida.
This is for you.
Okay. Sida yanzu suna 800,000 no? To yanzu kuma
Shagwabanka ne ke burge ni.
Allah ko.
Kana burge ni, kwanta da hankalinka.
To.
In 2 days, ka san akwai ɗan wani deal ɗin da na shirya.
Okay.
I'm sure zan succeed.
Sida no kin san ina son ki Sida. Kin san ni rayuwata.
Just cool, na sani.
No, don't worry. Kin san ba zan iya rayuwa ba.
Cool down, na sani.
To yanzu zan tafi. Abu yaushe ke ganin zan dawo?
Well, call me.
Okay.
Baby boy, ba na so ka dinga yawo. Ka san mata yanzu suna samun kuɗi sosai.
Allah ko.
Wallahi.
To shi kenan.
My baby boy.
Yeah, baby girl, Sida, to shi kenan.
Okay. Take care. Ooh, ooh.
Ai wannan ba ta hankali. Ya kuka yi da ita? Ta tike kawai ta ɗauko ta bani.
Ta tike?
Eh.
To wallahi ƙarya take yi. Wannan alhajin nata da na gaya maka tsohon nan mai warin baki. Cek na 500,000 ya rubuta mata, ta nuna mana zan maka ƙarya ne?
Share ta kawai, tunda yanzu kin ga mun samu wannan 30K ɗin, ya kamata mu je mu yi bishasha. Mu ji daɗin rayuwarmu, kin gane ko? Ko ba ki bin bishashan ba ne?
Ba ai dole ne, kai ma ka san a koda yaushe ina son mata.
Allah ko.
Oh, guys sun gidan da suna nan.
Ke, ina kika shiga ne kwana biyu? Kuma sannan ta yi tafiya bata gaya mana komai ba, ina kika je?
Najeriya na yi da ita, ai dole. Business.
Ko da Allah, stop laughing. Zauna ki gaya mana inda kika je kwana biyu.
Alhaji ne muka haɗu da shi. Shi kuma ya ce musu na bishi Abuja, yana da meeting Abuja kwana 2 ne da ni. I have to follow him. Kuma kun san what does that mean?
Big girl.
In je kwana 2 da shi a Abuja.
That's a girl.
Ya aka ƙare?
Albishirin ku. Abuja. To ina da labari guda biyu masu zafin gaske. Akwai mai ɗaci, akwai mai zaƙi kuma. To wani daga ciki zan fara baku?
Fara ba mu mai ɗaci.
Na bi Alhaji Abuja. Sun sauka wannan kusa ina ne ba suna gaya muku ba. Da Allah ku tambaye ni wa na gani.
Wa kika gani?
Ahmad.
Ahmad ɗinki?
Ahmad da kuka sani.
A Abuja?
Ya kama ni hand to hand ni da Alhaji.
Allah sarki, ki ce bana kuma business ɗin ya miki daɗi.
Allah kiyaye.
To shi ne kike damuwa? Akan me zaki damu kanki? Bayan karatun Ahmad din a tafin hannunki yake. Da kuɗin Alhaji kike sponsor ɗin shi a makaranta. Wallahi tallahi dole Ahmad ya bi ki ya ladabi, saboda in ba haka ba karatun shi zero, dole ne ba da haɗin kai.
To, sai kuma ki ba mu mai zaƙin.
Tsaraba.
Me ke harara ne? Zan tashi mu da ku.
Kun san abin da na kawo muku? Me favorite ɗinku da kuka sani?
Ke me kika kawo mana?
Na siyo muku keke guda ɗaya ɗaya, each one of you. Keke.
Wannan ta cika ba mutane dariya wallahi.
Wallahi, kullum ke on serious haba.
Dan Allah daga yanzu za ku iya kira na miloniya.
Me yasa miliyan 1 gare ki ne a account da zan ce miki miliyoniya?
Gobe kuma ina son ku shirya.
Miloni,
Gobe zan kai ku boutique. Each one of you ku zaɓa abin da kuke so a boutique ɗin nan. I'm ready to pay.
Kin ga harkar da nake so.
Alhaji ya zuba min miliyan 2 a account ɗina.
Miliyan na?
Miliyan 2.
Miliyan 2.
Miliyan 2.
Za mu shana.
And ina son ku gayyato min samarinku.
Ke matsa miliyan 2, matsa, matsa in dawo nan. Miliyan 2.
Ina son gaba ki ku gayyato min samarinku. Gobe mu haɗu a bakin ruwa, zan haɗa muku shegen picnic.
A dandali arziki.
Za mu koma.
Ki ce kin yago.
Ina son wannan harkar.
Dama na taɓa gaya muku time is money. To wannan lokacin lokacin kuɗi ne, mu damdali arziki, mu tamfatsi daɗi, mu tamfatsi.
Yanzu kawai a
Picnic ya tafi boutique ɗin nan.
Dan delay in
Ku tashi ku je ku shirya.
Canza kaya kawai a
Ku haɗu ku canza kaya, ku yi kwalliya, ku yi kyau.
Suit, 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 suit za mu sa. Suta, sutai. Three miliyoniya. Ina
Ba miliyoniya ba. No wasting time ba, da Allah mu shiga ciki a canza.
Yes, 2 million.
Hajiya Miloni.
Eh, 2 million.
Miki
Miliyan 2.
Saki da Allah, abin da kuka iya kenan, kuma ku yi zuciya ku nemi naku.
Ke kin yi ne, kin yi ne ba a nan
Ni dai na gaya muku ku yi zuciya.
Dalla.
In dai wasa kike ki gaya mu.
Hajiya, ba na son cin mutunci. Ke ma kin san ina ce miki kaza ne kaza ne, ke ma ki
Sai dole mu lallaba ki yarinya, mun samu ci gaban kuɗi ranar.
Ha?
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Ni na ga mata a dangare, ni na shigo gari mai 'yan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata. Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. 'Yan mata 'yan Kano gagara gasa, ga Mansura ta wuce 'yan mata.
Na yi duba ƙarshen idona, ‘yan matan Kano sun zarce kallona. Wata na ganta fara cikin idona, wata na ganta baka tara raina. Wata ko ‘yan lukuta ya zan yi nuna, wata ko ‘yan fucika tamkar jikina. ‘Yan matan Kano gagar gasa, sai garin Kano mai ‘yan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata. Ni ce dama dama kai dubawa, ni ce sha'ado ake nunawa, ni koren gwada nake nunawa, mai takun da ba a kushewa, ni ko jan haji nake nunawa.
‘Yan mata haƙuri ki komawa.
'Yan mata 'yan Kano gagara gasa, ga Mansura ta wuce 'yan mata. Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata.
Akwai su da tsafta, nan ne na yi dace da diyata. 'Yan matan Kano sai dai kallo, zo taho Kano mai 'yan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata. Na yau ta kama na iya yanga, ni ce mai ilimi in kai hanga. Na yau rangaji na ja zuga, ba mai ja da ni filin daga. Na yau kwarjini na fasa banga, ba mai ja da ni na saka raga. 'Yan matan Kano siyo zance, ya kaga zo Kano mai 'yan mata. Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Ina ga mata a dangare, ni na shigo gari mai 'yan mata.
Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. Kano da mata a dangare, taho ka zo gari mai 'yan mata. Zubar gado, zubar gari, zubar gadon gari mai 'yan mata. 'Yan mata 'yan Kano gagara gasa, ga Mansura ta wuce 'yan mata.
People are highly welcome to my cocktail party. Duk da cewa jiya mun je picnic, mun je ina ne, mun ji daɗin rayuwarmu. So na haɗa ku a nan ne mu ƙara muku godiya bisa haɗin kai da kuka bani jiya a wajen picnic ɗin da muka je. Amma ba zan iya, I don't have anything to say so much. Zan bar T-boy ya ci gaba da bayan T-boy.
That's good. Yeah, so you are all welcome, guys. Kowa ya san abin da ya damu dai wannan big girl da ta yi making some money. Kowa dama ya san muna kiranta da suna smooth operator. She's good kuma ta iya making deals ɗinta. Right now Allah ne san iya abin da ta ɓoye a bank. Even though zan so ta tashi dan gaya mana abin da ta samu, amma ba an ci abin sirri ne ko ba gaba ne. Well, we are happy for you. Gaskiya mun yi miki murna. That's nice. Muna fatan kuma za a ci gaba da cika account ɗin nan. Okay, to yanzu dai it looks like kowa dai ma ya san duk mun san junan mu dai a nan. Wannan dai shine tunda shi shine ke Ahmad Shiya, kowa ya san shine na hannun daman ita kanta Princess ɗin. So kun ga abin ya zo a daidai kenan. Yeah, we have Ahmad, ga kuma ita kanta Queen din wanda she don't need any introduction. So kan ma na ɓata lokaci na. Wow, this guy is Mado. Mado kan na cewa ya zo daga idan ko ga girlfriend ɗinsa Hajiya Latifa. Latifa, you're welcome. That's cool. Sannan daga nan side ɗina ina so gabatar da the prince in the house, Bash, who just came back from US of A. Baya gari dai for over 2 weeks. Bash, you are welcome. Abbas, you are welcome. And with his girl.
Right.
All right, so Raj and Abbas, say hi to each other. And then kara murmushi, okay? That's cool. Ita ma to wannan ita I call her my My sweet, my life, everything. Muna kiranta da Sophie. Sophie is my girl. So da Allah dan taya da dan bata hannu. That's cool. And over here we have a beautiful girl here, Lari Bebe da kuma Sadiq, a handsome chap. So you're all welcome. Said, you are welcome. That's cool. Kuma akwai wata yarinyar gidan da dai ita ce ta ɗan shigo mana da kek, ana kiranta da suna Maude. Yan Maude, nice of you. So
To kin ji irin abubuwan da suka dame ni. Hankalina ya tashi.
Ki haƙuri. Ni ban san yadda Alhaji ya lalace haka ba.
Ni kuma da ina tunani. Kin san halin ɗan adam. Ko ganin da Alhaji tsawon shekaru Allah bai taɓa bani haihuwa ba, shi yasa yake min haka. Ko kuma akwai wani abu da yake nufi ko kuma wata niyya da ya sa a gabansa?
Ni dai ban san yadda aka yi Alhaji ya zama haka ba. Amma ba wani abu ba ne. Kin ga yaran nan? Su ne kawai suka ɗauke mishi hankali, ba kowa ba ne ya ɗauke mishi hankali ba.
A'a, ƙawata. Ko Alhaji zai bi mata. Ai in za ka ci kwaɗo ka ci mai kitse.
Haka ne.
Ko? Kuma in za ka sha giya ka sha ta dubu. Ko da Alhaji zai yi yawo ya bi mata, ai ba zai bi ƙananan yara ba. Wanda ya ɗauki macuwar manyan mata ko? Amma me zai yi inda Allah ya ba mu haihuwa da tuna ai mun aje irinsu da yawa a cikin gidan nan. Kuma ni kaina in ta san raina ne ban ki a ce gidan nan ya cika kowane ɗaki ina jin hayaniyar yara ba.
Kina baki, kina rintsa ido, kuma zancen kike so wai an tambayi gwauro iyali. Na gaya miki wannan abun, waɗannan ƙananan yaran da yake gani sun fi manyan nan fa. Kissa da kisifina, ke za ki iya yanzu wannan kwalliyar da suke yi? Ba ki isa ba.
Amma kin san daidai gwargwado ƙawata ina kamanta.
A ha? Sai dai ki manta, tunda na gaya miki kawai ni dai na gaya miki, amma akwai wata mafita tukuna guda ɗaya da zan gaya miki. Kawo kunnen ki.
Da gaske?
Da gaske.
To shi kenan. Haka za a yi ƙawata, kuma ni na amince.
To shi kenan, kwantar da hankalinki. Ai ba wani ba wata.
Don't move. Oh, okay. Don't move. Oh, okay. Oh. Ya buɗe suke, ina to buɗe, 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 ina su, where the money? Go. I got the fucking money. Let's go, let's go. Let's go, let's go.
In gaya miki, ba kuɗi, ban da kuɗi, na rasa ina zan ba in samu kuɗi.
Ga ƙanina kuɗin makaranta, ban san yanzu yi in samu in aika masa.
Safi kenan. Wai yanzu kai abin da kike nufi, big girl kamar ki zaki nuna cewa baki da kuɗi, amma kin ban kunya. To bari man tambaye ki tukunna. Tiwa bai baki kuɗi ne?
Wai ke kin ga wannan yaron? Tun fara na wajen picnic ɗin nan muka yi faɗa da shi akan kuɗi.
Irin abin da nake gaya muku kenan. Ku daina bin ƙananan ƙwaro, ƙananan matasa. Wa'anda sai dai ku ciyar da su ba dai su su ciyar da ku ba. Ku bi manyan mutane wanda suka san darajar da mutuncin mutane, wanda za su riƙe ki, su lallaɓa ki, su goya ki, ke su sa miki abinci a baki, wanda suka san darajar irin mu. Ba wa'annan ba wa'annan kuci-kucin da kuke bi ba. Na sha gaya muku, ku ne ba kwa ji. Yanzu for example yanzu ki kalle ni da kaina. Ni na kalle ni. Ki gaya me mace take burin samu a rayuwa daban da shi. Mota ake magana, gida, kuɗi, kuɗin da ke cikin account ina ma kawai ya ishe ni duk wani butsala ko wani bishashin da nake son yi. Hajiya, kin zo na muke kina magana kina ihun cewa baki da kuɗi, baki da kuɗi. Ki sauri ki tunani.
Ni yanzu kin san me nake so? Ni ki taimaka min da rancen kuɗi. Ba yawa, ko 20,000 ne mai sauƙi.
Ke da ni Allah sawaki. Me nace? Allah sawaki. Ni baki bashin kuɗi. A dashi nake ne? Ke bari in gaya miki, ni ba zan iya baki da mana ba da rancen kuɗi, amma in kina so ko ma na kike so ki zo ki bi babban hanya, babban harka, alhazawa wanda suka san mutuncin irin mu, zan haɗa ki da su, ki samu lalas masu yawa gaske. Amma za ki zo ki bi kuci-kuci, ba za ki daɗe a harkar ba. Kin ga na tafi, sai an jima, sai na dawo zan tawo miki da shi. Sai ki sha ice cream. To kar ki kwata mai na fita, sai gobe.
Wai kai, wai kai, dan Allah dan Annabi, wai yaushe zaka dinga dan shiga dogayen kaya ne ne? In fa ba muna irin wannan camouflage din ba, ba za mu samu mu ringa bugar da mutanen garin nan ko yaushe a wannan shigar duk big money din da muke samu. Haba da Allah.
Kuma fa ka kawo shawara, big boy.
To haka ne mana.
Wannan ban safi ba ne?
Kai. Safi, la ilaha illallah. Da wannan natijan. Kaga fira. Kaga fira. Guest house za su shiga.
Sai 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 baba.
Ya mu wannan magana banza saboda ganki da dattijo ba ni da rai da miki magana. Muke ƙara zan ƙara mamaki ki.
Kai ka isa ka zo har inda nake ka dake ni? Kai me kake takama da shi? Wani irin hauka ne yake damun ka? Me a kanka? Ka gaya min nawa kake kashe mun, gaya min in biya ka.
Amma dai ina jin ina baki abin da idan za a yi wa wannan tsohon old cargo din da na gan ku tare, idan za a yi masa farashi abin da nake baki zai iya siyan sa. Ko I'm warning you for the last time. Kai ki ƙara gaya mun wata magana, idan ba ka ba zan tara.
An gaya ma.
In kika sake ko sai na tabbata miki baki. Then I'm taking you back to the gutter. Mai da ke wannan ƙauyen naku, mai da ke wajen wannan tsofaffin masu gora a baki kafin na kaki birnin kiwaye. Take your time, baby. Take your time. As for.
Kika ce kina son, aha, kika ce kina son 800,000. Rashida, amma wancan satin na baki 500,000 ne kike da shi?
Ok, Alhaji, yanzu kuma in ka ban kuɗi sai ka tambaye ni mene da shi ko? To shi kenan.
Ah, to shi kenan, yi haƙuri, ai ba wani abu ba ne.
Menene 500,000?
Ka bar shi. Ai ni na san a matsayin ka dai. Ko 100,000 ne ke so a lokaci ɗaya kuma in kashe a lokaci ɗaya ban kamata sun ɓaci ba.
To ba damuwa.
Kuma wannan to ai 800,000 ɗin ma ban san me zan yi da shi. Hajiya nake son fitar da ita waje, ka san matsalan kafanta. Manajin shi zan yi.
Yanzu na baki kamar miliyan 2.5 ai yayi.
2.5?
Domin shi ai ba wani abu, ai ba wani abu ba ne. Ai dai kina tare da ni. Daga nan zan yi mai da ke miliyoniya.
Miliyoniya.
Saboda haka ba damuwa. Yanzu ina ganin sai mu je mota rubuta miki cek ɗin ko? Saboda ina da mota da zan yi amfani. Mu je mota.
Eh?
Ni tsoro nake ji kuma kai kuma ban tarar da kai ba.
Allah.
To ya garin?
Lafiya lau.
Ya gida mu shiga.
A'a wallahi.
Menene?
Ai ba ki gaya min kuma za ki zo ko?
Kuma ni da gidan nan da wannan wai sai na gaya maka. Wa a ciki? Who is in?
No, wata ƙanwata ce wallahi.
Ka introducing
Ina zuwa, ina zuwa.
Ka introducing ɗina mana na ganta mu gaisa.
Wallahi haƙuri, wallahi ƙanwata ce. Da ƙauye ta zo ne.
Excuse me.
Eh?
Excuse me. Maza.
Dan Allah da annabi ki ƙyale ni ai.
Ba ta kisin ne.
She I mean, I swear, trust me, I love you, seriously. I really love you, huh? Trust me.
Baby boy, ka ban kunya. Ka ban kunya. Ba haka ya kamata a samu namiji. Big boy. Mai class ba. Ka ban kunya a matsayinka na ɗan autan namijin da nake gani. Na haɗu da shi. Ashe kai ba big boy ba ne?
No, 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 no.
Ashe kai baka cika namiji ba?
No, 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 no.
Ke kuma a matsayin ki na wacce muke tare ƙawa, bai kamata ki haka ba. Wannan ba harkar mata ba ne. Manyan mata masu class, senior best. Ka ban kunya. Me ba na maka? Menene ba na maka? Da zai sa ka rasa wacce za ka bi. Sai friend ɗina, friend ɗin ma na ƙasa da ni.
Saurare ni, saurare ni, ki rantse da Allah ba ki da wani bayan shi. Ba ki ce ina bin yara ba? Yau ga ranar yaro ya yi min. Ke da kike bin tsofaffi masu warin baki da no, na tsofaffi masu warin baki ƙarya ne miki, ƙarya ne miki. Har za ki magana finke. Finke ko.
Amma abin da nake so ki sani.
Wannan na riga na yi.
Sata! Kina ƴa mace. Bai kamata a same ki da halin ɓera ba. Kin saci min gwalagwale.
Aro na yi.
Kin saci min saurayi.
Wannan kuma
Na uku ba zai faru ba. Wayo, this is just the beginning. Ki hankali da ni. Be very careful.
Kika mare To tsaya ni mana.
To ka samu kamar 3 days kana zuwa ƙofar gidansa. Probably kawai pretend to be anything, ko mai yankan farce ko wani waye, ba sai na gaya ma ba, wannan filin ka ne. Ka samu kwana 3 ka gane ta ina yake shiga, ta ina yake fita, yaushe yake zuwa, yaushe movements ne, saboda informant ɗina ya gaya mu very soon za a kai kuɗi gidan, shi bai san wace rana ba ce. To amma ka kai in kana na area, try and do that, na san za ka same su.
Kuma masu yawa ne ba kuɗin ko?
A come on, haba.
Trust you, na san ba wasa.
Insha Allah.
Kuma ga gayu an fara shiga kwata.
Ai da ni da bacan da du ka san mun san aikin.
Hey, in kana motsawa za mu harbi ka wannan. Da mun daɗe muna neman big boy. Shaki. Ko ba ka ba ne?
Saurara mana yalla bai.
Kai. Kan kaza.
Ki haƙuri kin ji? Na taking in care in everything. Domin kuwa tuni na sa an kai shi police station, ina jin ma an kama shi. Ki haƙuri.
Safina, ban taɓa sanin T-boy ɓarawo ne ba, wai ashe babban ɓarawo ne.
Ki yi haƙuri, kina tunawa da shi, in kina tunawa da maganarsa. Wai me ke damun ku ne? Wai da kuke tuna kuna faɗa tsakanin ku? Ba ku da hankali ne, me ke damun ku?
Dakata, dakata Fina. Tambaye ta. Fausi, wato daga sata kuma sai a ƙare kuma abin samarin mutum ko? Ai ta san wannan saurayi na ne, me na ta na bin shi ta tambaya gida har gidansa.
Bari ki ji, bari ki ji, ni ƙarya take mu. Kin ce ne miki satan gwalagwalai daga aro kuma sai zama fitina, sannan kuma ni ba laifi na ba ne. Da ya gani, ya ga yana so, ya ga model irin ta Najeriya, kalan baƙaƙen fata. Irin. Kin san baki sai baki, wallahi
Ha, ɗaya. Bana. In ba da kuɗi za ki je ki siye shi ba. Ai wannan mu ne motar. Idan ma na gaji da tafiya zai iya ɗaga ni ya wurga ya wurga ya cafke da hannu ɗaya. Ba sai ya tsaya yana nishi wai lallai sai ya ƙoshi kafin ya ɗaga ni ba. Amma ke tabbas sai ya ci abinci ya ƙoshi.
Kin san mene? In ta je ta gama cankar ɗinta ta samo kuɗi, sai ta kai mishi, in ta kai mishi da ni ake fushata, da ni ake cin kuɗin.
Latifa. Latifa ya isa.
Ah, kin ga kin yi mun biyu a gidan shi. Kin ga kin mun biyu a gidan shi na ƙyale.
Sai kirama.
Kar ki sake mun, wallahi ki
Kirama.
Kin ba ma rama ba ki har kai mun wani.
Na ƙara. Amma wallahi tana da kyauta.
Wallahi akwai
Shegiya ba ta da ƙarfi, masifa sata, neman maza kwartuwa, kin ba abin da biki haɗa ba.
Don Allah ki me yasa kike haka ne Latifa, don girman Allah ki daina wannan halin, ba kya kyauta.
Wani hali? Ai ni yaro nake bi, ku da kuke son tsofaffi, kuke bin tsofaffi ba masu ɗoyin baki.
An da mun kwartuwa, amma ai sun mana rana tsofaffin tunda ba a taɓa ji mun yi sata ko mun je mun yi snatching ɗin saurayi. Wannan shirin rayuwa ne, kin canja hali. Haba Latifa, kuma wani ta zo tana wani abu na wasu miyagun mutane.
Wani miyagun mu can maki shi da ki ji da
An dai ji kunya, sai a gyaru a daina.
An ki a gyaru, ki a gyaru. Ke ma kika kawo naki zan lashe shi.
Ke ki sata? Ita wacce da sato da kayi ta ce, ke kuwa ki sace mata saurayi.
Ke kuma ki ji da ciwon ki gashi yanzu an ce saurayin na
Ita ma ta ce ba ne sace.
an ce saurayin naki ɓarawo ne. Ina ga fashin ne ya Allah ku yi haƙuri don girman Allah ku yi haƙuri.
Ku daina wannan ba hali ba ne, ku canja shi. Mu ko mun yi muna yi mun iya takun mu.
Eh, dole ki iya taku tun da gashi kin dawo da ciwo a goshi.
Ba ta taɓa fitowa ta ba, amma ku kullum taku tana ciki kuna
Budurwar ɓarawo, ita ma ɓarauniya ce, budurwar ɓarawo.
Gashi kin iya taku.
Ahmad. Wallahi yanzu nake ƙoƙarin buga ma waya a cikin ɗaki sai aka ce mu ai gashi nan ka zo. Ahmad, kana lafiya ƙalau. Ahmad, ina ta ma magana baka amsa min ba. Ahmad. Magana ba nake yau baka amsa min ba.
Fina, wai shin kina so na kuwa?
Ahmad kenan. Kai ma ka san ina son ka san irin son da nake ma. Don haka ka daina wannan zance.
Fina, to dan Allah dan Annabi, me yasa ba
Ina so ki gaya min, menene tsakaninku da wannan mutumin da ya zo ya sauke ki ɗazu?
Haba Ahmad, me na kaiwa bakin ka zuwa wannan mutum, wannan tsohon nan? Yana ne fa? Dan kuma ya ka gani shi a cikin, ka gani a cikin motarsa kawai ya zo gida ya sauke shi na wani abu ne, ko ba ga mun wani abu da shi?
Fina, kin saba yi min haka. Idan na ganki da mutum, daga ki ce min kawunki, sai ki ce min ɗan uwanki. Fina, ina fa so ki san cewa idan ke player ce, ni ma zan iya playing ɗinki, amma saboda ƙaunar da nake da shi tattare da ke, ni ba zan iya cutar ki ba kuma ba zan iya miki ƙarya ba. Amma yau ki ce min he is my uncle, gobe ki ce min he is my brother, he is my cousin, he is my baby. You have to take things easy.
Ahmad, in matsalan kuɗi kake da shi ko na abu, shi yasa kake ta wannan fushin da na san ka, za kake buƙatar kuɗi ce za ka zo kai ta min wannan fushin. Ga wannan, ka riƙe shi.
Money. Ina so ki san cewa na fi ƙarfin mutumin da za ki yi tunanin cewa za ki iya siyan soyayyarsa da kuɗi. Kuma ina so ki san cewa tun da nake son ki, tsakanina da Allah nake son ki ba don abin hannunki ba.
Ahmad, kai ma ka san bacin kai ba na kai wani ɗa namiji a duniyar nan. Eh, ka gani rantsuwa ne ma ba na kula kowa. Ba kai ma ka san da ka zo gidan za ka tarar da ni a gidan nan. To me na irin wannan surutun kake faɗa na baka kuɗi kuma ka zubar da shi, kuma na san kana da buƙatar kuɗin nan.
Okay. Fina, lokaci yayi da ya kamata in fito in gaya miki gaskiya. Ni ba zan iya zama da mace da nake zargin ta ba. Ni ba zan iya kasancewa da ke a cikin irin wannan yanayin ba. Ina so ki san cewa kasancewa da ke zai iya cutar rayuwata. Saboda haka Fina, daga yau sai yau, kar ki ƙara tunanin cewa da akwai wani abu tsakanina da ke. In ma kin yi, you're wasting your time. Kin gane? I'm sick and tired of this. I don't think I can take it anymore.
Ahmad.
Fina, idan kika ƙara cewa kin sani sai na ji dalili. Kuma daga yau, kar ki ƙara tunanin cewa da akwai wani abu tsakanina da ke. Kuma wallahi in dai ni ne Fina, you will live to regret this.
Ahmad, ni kuma ina son ka san wani abu. Na ciyar da kai, na shayar da kai, na ma sutura, na biya ma kuɗin makaranta. Duk wani abu nauyin ka na duniya duk na ɗauko ma, ba dan kuma dan so da ƙaunar da nake ma. Oh, lokaci yayi. Yanzu abin da zaka saka min da shi kenan.
Saboda kin yi min haka, sai in kwanta ki taka ni. Saboda kin yi min haka, sai in zauna da ke ina ji ina gani ina kallon ki kina cutar rayuwata. Bari in gaya miki, ko lokacin da kika taimaka min na amince da haka ba saboda wani dalili ba ne, saboda a zauna lafiya. Idan kuma kina tunanin dan abin da kika taimaka min da shi ne zan je in nema a matsayina namiji in dawo miki da abinki, ke kuma ki je ki ci gaba da dirty life ɗin da kike yi, kuma za ki ga amfanin shi gaba.
Ahmad, zo ka.
Don't say anything! Sick and tired of you.
Ke ce nan. Zauna. Kina ta aikowa in zo. Ina ta ganin saƙonki a cikin wayata. Ai mun riga mun sau hannun riga da ni da ke. Wannan ɗakin da yana magana da shi zai zamanto cewa shaida na akan cewa ni da ke mun sau hannun riga. Ba ni ba ni. Me yasa kike nema na?
Ahmad, na san cewa na maka laifi a baya. Na maka kuskure, na yi maka abin da bai kamata ba. Ahmad, don Allah ka gafarta min abubuwan da na yi ma a baya. Na yi da na ɗin mistake ɗina, amma ba zan kuma ba Allah ya yarda. Kuskure ne a baya, rashin sani nake da son jin daɗin rayuwa da wasu abubuwa. Yanzu na yi alƙawari ina son in zauna da kai har tsawon rayuwata. Na amince zan aure ka, Ahmad, don Allah ka taimaka.
Fina, kin gama? Ina jin ɗakin nan shi ne shaida. A ranar da kika goranta min na cewa duk wani abin da na mallaka a duniya a yau ke kika bani shi. Kika sa ni a makaranta, ke kika gyara min rayuwa. Ah, Fina, ina so ki san cewa mun riga mun sau hannun riga. Domin kuwa bayan na rabu da ke, na je na samu yarinya wacce ta fito daga gida na mutunci, kyakkyawa, natsatsa, mai hankali, mai addini, ita zan aura. Kuma ba zan iya komawa in je in gaya wa iyayenta cewa na haƙura ba, saboda ba na so mutunci na ya zube. Fina, a lokacin da na same ki, nake ƙoƙarin ja miki kunne akan dalilan da za su sa mu rabu. Ke baki ji ba. Saboda haka yanzu ruwa ne ya ƙare ma 'ya'yan kada. Fina.
Ahmad, ka yi haƙuri. Duk abin da ya wuce ya riga ya wuce kawai, Ahmad. Ka yi haƙuri, na yi na ɗin mistake ɗina, rashin sani ne. Ni ma na san na yi abin da bai kamata ba. Rashin sanin jin daɗin rayuwa da wasu abubuwa. Dan Allah ka gafarta min, Ahmad. Ka ba mu ranar da muke a da. Ina ganin shi ne kawai abin da zai iya sa mu ji daɗin rayuwarmu.
Fina, ina son ki san cewa ni baki min komai ba. Ki nemi gafara a wurin Ubangijinki. Domin kuwa ni, ai ba wani abu kika yi min ba. Saboda duk abin da kika yi kanki kika yi wa.
Ahmad, ka yafe.
Ne ne. Ai mun murmushi man.
Murmushin me zan maka? Kai kana da buƙatar ganin murmushi a idona? Tsohon malalaci? Daga ina kake? Tambayar ka nake, daga ina kake?
Daga ina nake? Baki ma san inda na fito ko? Daga cikin ɗaki, daga cikin ɗaki.
Da wa aka ganka a boutique? Da Allah saurara. Saurara da Allah. Da wa aka ganka a boutique?
Tun da wa aka gani a wuce?
Ƙwarai kuwa.
Kin san ni ban so in faɗa miki wannan labarin ta sigar da kike so ba. Amma in kina son ki sani ne, yarinyar da aka gani da ita a boutique, to matata ce, yarinya ce da zan kawo wannan gida in aura, in kawo ta wannan gida.
Matarka. Wayyo Allah! A wani gida?
A wannan gidan.
Sai da ka gama tsotse ta, ka gama kwashe mata albarkacin jiki tsaf. Sannan za ka ɗauko ta a matsayin matarka, ka tashi nan gidan. To ai ban ga gurin da za ta zauna ba. Wallahi ban ga zaman gurinta a gidan nan ba.
Ba ki ga komai ba.
Ƙwarai kuwa.
To ko wallahi nan za ta zo.
Da gaske.
Nan zan auro ta, nan kuma za ta zauna. Kuma ta zauna tare da ke, kuma wallahi wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika kuskure kika ce ta ma yarinyar nan, to wallahi kashin ki ya kare.
A ina?
Ina ga miki.
Shewa dila kake, Alhaji.
Ba ki isa ba.
Wallahi wallahi shewa dila kake. Ƙarfi na ya kai, karana ya kai tseko. Shekara ta nawa a gida?
Na ce wallahi, na ce wallahi kashin ki ya kare.
Ai na riga na gama gida. Sai dai ka yi haƙuri.
Kuma na gaya miki kashin ki ya kare.
Dariya kake bani.
Na gaya miki wallahi tallahi ba ki isa ba.
Wallahi wallahi dariya kake bani. Ka san cewa na riga na zama kai, kai ka zama ni.
Ba ki isa ba. Ba ki isa ba.
Sai dai mu taru mu yi wa juna haƙuri har mu tunkuyi ƙasa. Ka san da wannan?
Tare ma aka haife mu. An kawo kayan ko? Eh. All right. Okay. Dala, hold on, akwai wani a line. Yawwa. Okay. Wa alaikum salam. Yes. Okay. Ina da ne? Yare?
Na
Lafiya. Na gajiya. Ya. Me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Ya na ganki haka?
Alhaji,
Dan kin sani fa duk wani abin da yake damun ki, ni fa ba na so.
Alhaji, aure nake son in yi.
Aure? To shi ne za ki dami kanki. Ai faɗuwa ne ya zo daidai da zama. Kuma ni ai tun dama ke nake jira. Ina jira ne ki gama komai. Yanzu yaushe kika sakin ɗin date ɗin? Shi ne haka kuka?
Alhaji, ba kai zan aura ba. Na zo ne sanar ma da cewa zan maida ma da motocinka da gidaje da duk wani kuɗin da ka san ka bani. Zan maida maka su gabaki ɗaya. Aure zan na samu namiji daidai ni mai hankali wanda ke da nutsuwa da tunani da sanin ya kamata. Wanda kuma na tabbata zai iya riƙe ni tsakanin da Allah, kuma na tabbata ni ma ina son shi.
Fina, Fina, Fina. A'a, ke to ai yanzu ba month of April ba ne, ba sai ki ce mu za ki mun April Fool. Ba, cikin sa irin soyayya da yake tsakanina da ke. Eh?
Alhaji, na gaya ma aure zan yi kuma ba kai zan aura ba.
Ke tsaya kuna da gaske kike?
Da gaske nake mana.
Ya yi kyau haba. Daman ke ce kika sace zuciyar mijina? Tabbatacciya.
Mara kunya, mai ha'inci. Ke ce daman kika sace zuciyar mijina? Kika yi guzurinsa? Kike kai shi ma'adanar da Allah ya haramta ko? To wallahi zan gaya miki. Ba irin mu ne mata da ake sace wa mazaje ba.
Ke.
Za a min baki. Girma ya faɗi. Kuma kaya asara. Jemai jemai da kai tsohon banza, a ce kamar wannan jika jikarka kake ɗaukar ta kaje ka tsotse mata jini. Kaya asara. Alhaji, kaya asara ba ta rai ba.
Wai sai kuma haramun ne in aure ta?
Aure ne ya kawo ta nan? Aure ne ya kawo ta nan? Idan aurenta za ka yi a sunna da ƙa'idar addininmu da al'adarmu, ai gidansu za ka yi. Kuma barin gaya miki, ina so in ban miki darasi kuma ya zama aya a kanki da sauran 'yan mata na wannan lokaci. Kin gane ko? Ki je ki jinya. Na ɗanɗana miki ɗaci a cikin zuciyarki wanda har abada ba za ki manta da ni ba.
Wani ne kake ni mana, me faru ne? Eh? Ta hanya ta. Tsakanin ni da ke babu soyayya, magana soyayya ta kare. Ke tsaya, kar ki mayar da ni wawa mana. Kina nufin ban san abin da kike yi ba ne? A ido na ina kallo har kina so ki masa kiss. Kina ɗaukan baro kina bashi numban wayar ki. An gaya miki ban san abin da kike yi ba ne, ina ganin ku.
Sa'id, wallahi ba saurayina ba ne Sa'id. Na zo gidanku, na zo gidanku ba na samun ka, kuɗin mota na ban da komai, komai ina ya ƙare. Shine ban lift. Allah ba saurayina ba ne, ya kake so in yi, ka tausaya mun mana Sa'id.
You know the even shame. Ba kya jin kunya abin da kike faɗa. Ba saurayin ki ba ne, lift ya baki. Look, duba, ba wawa ba ne ni. Kin gane ko? Tsakanina da ki aure ne, ba zama na iskanci ba. Kin gane ko? Ni na ajiye ki as my fiancé.
Sa'id, kuma dole ne mu yi auren nan Sa'id.
Na ajiye ki as my fiancé. Ke kuma kin je kin ɗauki sugar daddy. Saboda ni ba zan iya miki abin da zai miki ba kenan ko?
Sa'id, ka yi haƙuri, kai ne rayuwata Sa'id, in ka rabu da ni yanzu wa zan dafa? Kai ne farin wata na Sa'id. Komai ina na dogara a kanka da Allah Sa'id, ka taimaka ma rayuwana, kar ka ƙyale ni yanzu don Allah Sa'id, ka yi haƙuri.
Farin wata, tauraron zuciya, na daɗe ina jin wannan abin, kin gane? You can't fool me. Baki isa ba wallahi. Look, bari in gaya miki wani magana ɗaya. Aikin gama ya riga ya gama. Tsakanina da ke ta ƙare. Already yanzu haka magana da nake miki, iyayena sun riga sun zaɓa min matar da zan aura. Yar mutunci wanda ta gaji mutunci ba irin ku ba.
Allah ya ji iyayenmu da kakanninmu. Musulmin da ya mutu tun zamanin Annabi Adam, Allah ya ji kansa ya gafarta mishi. Mu da muke nan da ba mutu ba, Allah ya ba mu ikon cika da kalmar shahada. Allah ka yafe mana zunubanmu da kurakuranmu. Bismillah al-Fatiha. Yanzu fi sabilillahi, ina ribar rayuwanku, ina riban iskancinku, ina ladan shi, ina gidajen da kuka tara, ina dukiyoyin da kuka tara, ina motocin da kuka tara, ina yake? Yan uwana, ku tuna da cewa ku musulmai kuma a cikin musulunci kuka mutu. Kun ɗauki zunubi da in ba ku nemi gafaran Ubangiji ya gafarta muku ba, in kuka mutu jahannama za ku koma.
Bayan haka ina kiran ku da cewa ku je ku nemi Ubangiji gafara ya gafarta muku na farko. Na biyu, ku nemi iyayenku gafara su gafarta muku. Na uku, babban hakkin ku shine hakkin maƙwabtaka. Dan an ce ko ƙanshin miyan gidanka kar ya cutar da makwabcinka. In dai har ka san zaka iya cutar da kai da shi, to kar ka yi. Ku kun yi abin da ya fi ƙarfin ma ƙanshin miya, kiɗa kuke sakawa, su kuma suna musulmai, lokacin sallah ku hana su yin sallah. To fa hakkin su babban hakki ne akan ku, ko da a lahira ba a duniya ba. In ba ku neme gafara sun gafarta muku ba, Allah subhanahu wata'ala ba zai taɓa gafarta muku ba. Bayan haka ku tuna da cewa ku musulmai ne, sai kun je kun yi la'i ga baki ɗayan ku kafin Allah subhanahu wata'ala ya kun tsarkake jikinku, shi ma ya tsarkake ku. Ba zai taɓa yafe muku ba sai kun nemi gafaran shi. Ku je ku zauna ku nemi iyayenku gafara. Idan kuka nemi gafara suka yafe muku, to fa lallai shi ma ya gafarta muku. Saboda Allah mai karɓar tuban kowane bawan shi ne. Kuma bayan haka, bayan kun nemi gafara su sun gafarta muku, Allah ma ya gafarta muku, sai ku koma gida ku je ku yi istibra'i. Ku tsarkake kanku saboda ku musulmai ne. Ku zauna ku nemi gafara a gun Ubangiji kafin Allah ya fitar muku da mijin aure. In Allah ya yafe muku, kowa ma zai so ku a duniya. Allah bai yafe muku ba, ba ku ba rahamarsa ba gafararsa.
Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah, Allah kai ne gafurur rahim. Allah kai ne tawwabur rahim. Allah kai ya sa mu mutu a haka. Allah ba za ku ci abu mana yawa.
Ya Allah ka gafarta mana.
Amin.
Mun yi kuskure, mun yi abin da bai kamata ba. Mun sa ƙananan kaya, mun yi wani jin daɗi na rayuwa, mun fita ko shi ne rayuwa, shi ba shi ba ne ba rayuwa ba.
Ka sa kullum mu dawo zama.
Ya Allah ka gafarta mana. Allah ya da sallah kan lokaci insha Allah zan ƙara barin sallah ta wuce ni. Zan je wanka in tsarkaka jikina. Ina so mu tuba ga Allah. Mu koma ga Allah duk mu tafi gidan iyayenmu. Alhaji na da ya ban kuɗi gidan ne mai da gidansa tafi. Wannan gidan da wasu awa ba shi ba ne ba.
Kare mu daga wata sharri. Ubangiji Allah, duk mutanen da muka ma laifi Allah ka sa su yafe mana. Ko da ya kai cikin kogi ne, duk sanda ya da dama ya tuba za ka gafarta masa. Ya Allah kai ne gafurur rahim. Allah kai ne tawwabur rahim.
Allah roƙonka nake ya Allah, ka gyara min zuciyata ya Allah, ka sa in samu miji in yi aure in bi shi. Allah ka sa iyayena su yafe min.
Duk abin da muka yi maka Allah ka yafe mana. Sannan a kan lokaci yanzu Allah ya yarda. Allah ka taimake ni ka duba zuciya na na je na iskanci. Allah ya na daina sa ƙananan kaya. Ba ni ba ma fati na daina, na daina, Allah ka yafe min.
Gobe zan koma gidan iyayena.
Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu, na san cewa za ku yi baƙin ciki irin al'adu da kuma barin addini da muka yi a cikin wannan fim ɗin. Ishara ce da kuma wa'azi ga sauran 'yan mata masu irin wannan. Sannan kuma ina so 'yan mata masu irin wannan hali kada su taɓa fidda ransu ga rahaman Ubangiji.
Mun yi sa ne don faɗakarwa da kuma yin hannunka mai sanda ga masu yi. Don Allah duk ƴa macen da ta tsinci kanta a wannan yanayi ta dawo hanya ta tuba ga Ubangiji.
‘Ya'yan uwana mata, ina ƙara jan ku da ku ji tsoron Allah, ku bi iyayenku, don bin iyaye shine babban buri ga ‘ya mace. Rayuwar ‘ya mace guda biyu ce a duniya. A lokacin da kike gidanku, bacin kina bauta wa Ubangijinki, babu wani abu da ya kamata ki yi bauta wa iyayenki. A lokacin da kika kai wani Munzali na sa niyyar aure a ranki, lokacin da kika mallaki mijinki, ba ki da wani abu a duniya, ba ki da wani buri na samun lahirarki shine bin wannan mijin.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mai maza da mata.
Wannan fim ɗin da kuka ga mun yi, muna faɗar muku ne ga duk ɗan ko iya da ke saɓa wa iyayenta, ba ta bin maganar iyayenta. In aka ce je kike a gani, ba abin da za ki gani sai wulaƙanci a ƙarshen rayuwa.
Assalamu alaikum ɗan uwana maza da mata suka kalli fim ɗin nan. Ina fatan kun kalli fim ɗin nan kuma kun ji da kunnen basira. Kun ga yadda rayuwar mu ta ƙare. Muke son mu ci duniyanci, mu zamto masu gidaje, masu motoci, mu zama ta anguwa, in muna hanya ana cewa ai wance ai tafi kowa, wance ai tafi kowa, kun ga ƙarshen mu. Dala ina roƙon ku, especially mu mata da muke da irin wannan halin da ma za mu je kai mu bar gidan iyayenmu, mu je kama gidan mu je mu zauna wanda muna son mu ji daɗin rayuwa, ko kuma a'a muna so a gari ko kuma a duniya muna tafiya ai yare na ai kaza ce, ai na ai kaza ce. Dan Allah mu kiyaye.